المدارس.
يا سلمى يا أم سلمى أم المدارس.
عروسة خير العرائس.
يا سلمى أم المدارس.
عروسة خير العرائس.
يا سلمى أم المدارس.
مطرة هي للوساوس.
يا سلمى أم المدارس.
مطرة هي للوساوس.
يا سلمى أم المدارس.
هي تاج بين القلانس.
يا سلمى أم المدارس.
Ubanmu Allah ya ƙara lafiya. Mai girma shugaban taro Alhaji Honorable Sirar Shan Marshal, Allah ya ƙara albarkar rayuwa. Mai girma Honorable Aboki, mai girma Alhaji Hassan Gas, mai girma ACP cikin iyayen makaranta masu albarka, mai girma wakilin iyayen yara, afwan, inda idona ya kai nake bayani ba a rubuce yake ba. Mai girma wakilin Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da 'yan tawagas wajen mutum 10 su ma sun karrama mu. Allah ya saka da alkhairi. Masu girma daban-daban wanda duk wanda ya zo gurin Alkur'ani mai girma ne shi. Eh, Allah ya ƙara mana girma na Alkur'ani mai girma. Wanda ido na bai ga kansa ba da Allah ya haƙuri. An saba ana yin tarihin makaranta a irin wannan tsayuwa, to tarihin makarantar zai ja lokaci, amma dai an faro tun daga makarantar tahfiz ta Asabar da Lahadi, aka taho aka taho har aka zo inda yake a yanzu. Ana da bangarori kusan guda biyar. Akwai tahfiz da ake yi ta manya, akwai tahfiz ta yara, akwai tahfiz ta musamman, ita ce ake kira da Manba'un Nawabigh, ita ce wanda yaran nan suka dinga gabatar da abubuwa duk daga cikinta. Sannan akwai ɓangaren islamiyyar yamma, akwai ɓangaren matan aure. Sai AAK da suka zo, wanda su masu boko ne kuma da karatun tahfiz ce mai tare da boko, cikakken boko kuma cikakken makarantar tahfiz. Yan uwa masu albarka, su makarantun islamiyu, to da haka duk inda masallaci yake to kamata a ce cikakkiyar makaranta ne shi. Haka duk inda islamiyya take tana kunshe da masallaci, domin ita ke koyar da limaman da za su ringa gabatar da sallah a gaba. To shi yasa wannan makaranta mai albarka take ta ƙoƙarin yin wannan. A ƙarƙashin haka ne aka yi bakin ƙoƙari gurin samar da masallaci. Kuma kamar yadda kuka sani, umarni ne na Allah. Ɗazu Sheikh Usman Baffa ya karanto mana dan uwa Malam Abubakar Hassan. Allah ya ce fi buyutin adhina Allahu an turfa, a cikin gidaje da Allah da kansa ya umarni ya ba da izinin cewa a ɗaukaka su. Da haka masallatai, duk musulman da suka san me suke ba sa barin masallaci ya wulaƙanta. Ɗaukaka shi ake, girmama shi ake, kambama shi ake. Ana so da ka zo unguwa abin da za ka fara hangowa masallaci. Sarakunanmu sun gaji wannan kuma sun gina a kai. Ba za ka je gidan sarki ba sai kaga akwai masallaci a gurin. Duk gidan sarki baya cika sai kaga akwai masallaci, saboda mahimmancin wannan. Asali suna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fara zuwa Madina, abin da ya fara da shi shine masallaci. Sannan sai aka kewaye gidajen matansa a jikin masallacin. Masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mita 35 tsaho, 30 faɗi, haka aka fara da shi. A yanzu mita kusan 400,000 da wani abu ne. Ƙofa uku kacal aka fara da shi, a yanzu ƙofofi 80 da wani abu ne. Masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da turbaya da zangarniyar dabino aka yi shi. Yanzu ko duk wanda ya je ya san in dai ba hamshakin hababba ba ne shi, da wuya a ce gidansa ya kai wannan kyau. Haka ne ko ba haka ba? To cika umarnin manzon Allah ne, tunda Allah cika umarnin Allah ne. Allah ce azina Allahu an turfa. Masallaci a Qur'ani, masallacin Makka da kake gani, wanda suka jaddada ginin sa Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il. Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimul baita min Ibrahimul qawa'id min al-bait wa Isma'il, ko ga gwana nan, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'id min al-bait wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Annabawa burkinan Annabi Ibrahim, leburan Annabi Isma'il. Masallacin manzo ko sallallahu alaihi wasallam da shi da Abubakar da Umar da duk wani wanda kake ji da shi a cikin sahabbai da su aka gina. Manzo alaihi salatu wasallam ya isa umarni ya koma gefe a gina, amma da kansa yake ɗaukar ƙasa ana tsallaka tubali ana ginawa. To shi isa masallaci yake da buƙatar kulawa mu musulmai, yana buƙatar kulawa mu. Ko da yaushe ina faɗa, Allah ya mana attajirai masu arziki da ya kamata duk masallacin da muke so ba sai an je ƙasashen Laraba an sau sun zo sun mana ba. Da mu da Laraba duk aljanna muke nema. Aljanna Balarabe ba ta fita Bahaushe ba inda duk sun ji tsoron Allah. Da Balarabe da Bahaushe da kowace kabila Allah cewa inna akramakum indallahi, wanda yafi ba wanda yafi larabci ba.
To amma har yanzu mu duk da hamshakan ha babba ɗin attajirai da muke da su, wai sai sare ake a ringa turo da taimako ana yin abubuwan da mu za mu sallah a ciki. Yanzu wannan masallaci da aka buɗe shi ya tsuke, ya yi kaɗan. Tabbas alhamdulillah, a hakan ma mun gode wa Allah dan yadda aka sare an samu fiye da yadda aka sare. To yanzu gurin ya yi kaɗan. Ana tunani da Allah ya kawo wani da zai ce makarantar nan, tunda mun ce da masallaci da masallaci da makarantar ɗan jumai da ɗan jumai, wanda zai ce wannan makaranta gaba ɗaya bari ya rushe ta, ya tashi hawa huɗu ko biyar, ƙasan farko da na biyu a ce masallaci, sauran kuma a yi makaranta. Kuma wallahi a cikin attajiran ma wanda zai yi wannan, kamar yadda zan fito da ₦50 ban ji komai ba aljihuna, haka zai fito da wannan kuɗin. Muna da su. To kuma akwai wanda za a iya samu yanzu, alhamdulillah, da ana cewa ba gurin buɗawa. Yanzu barik ɗin nan da aka tashi manyan 'yan sanda, an yi wasu guraren, kuma wasu guraren za a yayyanka manyan fulotai. Kaga opposite ne kawai na masallaci. Shi ma za a iya samun wani daga cikin manyan da muke da su masu albarka da alkhairi ya ce to bari ma ai kawai makaranta a kuma inganta ta a nan, tunda nan side da side ne, dama da hagu ne, nan bari a tashi ginin a yi shi. Yan uwa masu albarka, bana so na cika mu da magana akan masallaci, kowa ya sani manzo Allah shi ya gina masallacinsa kamar yadda na faɗa, da shi da sahabbansa alaihi salatu wassalam. Kuma shi ne da kansa bayan shekarar Khaibar, shekara ta 7, ya ƙara buɗa shi ta farko, buɗawa farko alaihi salatu wassalam. Sannan zamanin Sayyidina Umar aka masa buɗawa ta biyu. Zamanin sayyidina Abubakar ya zo zai buɗa, aka ce ya zaka buɗa bayan ga abin da suka sayyidina Abubakar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ya ce ai ya ji manzo Allah ya ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda ya gina wa Allah masallaci, a wata ruwaya ma walau mifhasi qana, ko daidai gurbin kwan, ko ka ce gurbin shekar kurciya ne, ba ko wani masallaci daidai gwargwadon shekar kurciya. Malamai suka ce abin da ake nufi wato ko yaya ka taimaka gurin gina masallaci, komai kankantar abin da ka taimaka da shi gurin a gina masallaci, to kana cikin wanda Allah zai gina wa aljanna. Ba sai kai masallaci su kutum da guda ba. Inda sai kai masallaci su kutum da guda sai a ce sai wani da wani, sai manyan honorables nan da muke da su. Amma komai kankanta shi sa wannan ruwa ta ce walau mifhasi qana, ko daidai gurbin kurciya wa kwan kurciya ne ka gina, Allah zai gina ma gida aljanna. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Ƴan uwa masu albarka, makarantun islamiyu duk inda suke alkhairi ne. Ta kai ta kawo da masallatai da makarantun islamiyu. Idan wani mutumin banza yana so ya sayi fili, in ya zo unguwa yana zagaya, ya ce nan makarantar islamiyya ce, aka ce eh, masallaci ne, ya ce eh, sai ce to a yi wani gurin da ni. Ana yi ko ba a yi? Saboda ba za su bari ya sake ba. Kuma idan akwai mutanen banza a unguwan aka yi makarantun islamiyu da masallatai, mafi yawanci za ka tashi suke yi. Alhamdulillah, alhamdulillah, ina tuna farko farko shekara kamar 20 da wani abu da suka wuce a unguwan nan, duk wanda ya san yanayin za ga cewa ya san yanzu ba haka yanayin yake ba a da. Wanda ya san yanayin ina faɗa zai iya tunawa, eh, da ga yanda yanayin yake, yanzu kuma ga yanda abin ya koma. To don haka makarantun islamiyu da na allo da masallatai, makarantun Qur'ani generally, tsangayunsu da na islamiyya, duk haƙƙi ne na kowane musulmi. In kana musulmi kana da dama a ciki. Me yasa nake faɗar wannan? A kwanan nan unguwar na ji kimanin makarantu guda uku na islamiyya ko huɗu ma aka rufe. Makarantu uku ko huɗu aka rufe. Wannan ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne wallahi, ni dai a gurina. Kuma da yawa sai ka ji da yake a jikin fom ɗin makaranta za a ce wace makaranta ka baro, me dalilin barin, sai kaga an sa makarantar ta rushe. Kuma kawai simply sai iyaye su ɗeba 'ya'yansu su mai da su wasu makarantu, makaranta ta rushe. Maimakon a ce iyayen nan sun yi karo-karo sun gina ta, alkhairi ne babba ya rushe muku a unguwa. Ƙara su ya kamata a ranga yi, ba ragewa ba. Ku sani karatun boko a haɗa shi da na addini, wannan Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ka alkur'ani. Allah da ya halicci annabi Adam ya ce wa mala'iku, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce wa mala'iku zan sa khalifan da zai ringa maye gurbi, ni na maye gurbin mahaifina, ɗana ya maye gurbina, shine khalifa. Dukkaninmu nan shekara 100 da suka wuce ba mu ba ne, yanzu kuma mu ne, wata shekara 100 'yan kaɗan ne in ma akwai su za su ragu, shine khalifa ɗin. Wayannan su zo, wayannan su maye gurbin su. Sai mala'iku suka ce a zaka sa wanda za su yi fasadi, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdik. Sananniyar kissa dai doguwa. Allah ya ce masa inni a'lamu ma la ta'lamun. Da me Allah ya fito da darajar dan adam? Shine wa 'allama adama al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da annabi Adam sunaye gaba ɗaya.
Idan ka ce karatun addini ake nufi, kana nufin karatun addinin da mala'iku ba su sani ba kenan? Duk karatun addini da ka sani, ƙarshen sa babbar fa'idar shine wa Allah bauta. Bauta kuma shine yin abin da Allah yake so da barin abin da Allah baya so. Ka gani? Yin abin da Allah yake so da barin abin da Allah baya so. Shi kuma mala'iku da ma a programming din su ma yanda Allah ya kera su, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'alun. Kaga cikakke bauta kenan. To me Allah ya koya wa Annabi Adam? Shine ilimin duniya, ilimin zamantakewa. Shine thumma aradahum ala malaikati fa qala anbi'uni bi asma'i haula. Kaga wato ilimin zamantakewa, ilimin duniya, har tun farkon dan adam Allah ya girmama Annabi Adam akan sa. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ringa tura sahabbansa, ya tura Zaid bin Thabit ya koyo yaren Yahudawa. Ya koyo yaren Yahudawa fa. Manzon Allah da kansa ya tura aje a koyo. Me nake so na faɗa? Kira ne daga dukkanin makarantunmu na Islamiyu, lallai su ringa haɗawa da karatun boko. Shine za su tarjama faɗin Allah, iqra bismi rabbik, ko wato kai karatu ka karanta duk abin da za ka karanta amma da sunan ubangijinka, tarbiyya ta addini. To makarantun Islamiyu su ne ya kamata su ringa yin wannan. Kuma sannan wani ƙalubalen na musamman, sai ga an zo da cinyere da Ngozi, suna cinye aƙida, suna gwaigwaye tauhidi. Ana kai musu yara tun suna yara, wai kuma suna buɗe har makarantun Islamiyu fa. Kaje ka rasa waye malamin a ciki. Ina ga goni yake bani labari, ya ce ya je wai zai ga ya islamiyya take, sai ga wata yarinya ita ba mayafi ba, ita ba dan kwali ba, an rasa wanne ne a ciki. Ita ce shugaban ɓangaren islamiyyar. Wai makarantun cinye da faɗin Ngozi su ne suka koma suna islamiyya saboda ba sa so a je makarantar islamiyya. Shi yasa suke ta kirkiro extra lesson, a yi lesson a saboda ana zuwa islamiyya. To da haka wannan ƙalubale ne gare mu gaba ɗaya makarantun islamiyya. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Abubuwan da nake so na faɗa da yawa, amma na gama da sai kuskus ke kuma an faɗa mana cewa mai girma mai gari da sauran manyan baƙinmu suna da uzuri. To sai maganar manya-manyan da an bukatun makaranta a gurguje shine muka ce faɗaɗa masallaci a inda yake, in hakan ta samu a inda yake, ko kuma idan an samu fiye da wannan, abin da muka fi so shine a sai filaye a wannan ɓangaren wanda za a tashi cikakken masallaci wadatacce, in Allah ya sa hakan ta samu. Na biyu, akwai ɓangaren gyara masallacin mata, matan aure. Na uku, akwai wani ɗan uwa da ya ba mu littattafai na addini masu tarin yawa, muke so a samu a masa wani ɗan gurbi shi ma da za a yi wata ƴar ƙaramar library ta addinin musulunci, saboda muna ɗalibai masu tarin yawa. Wa'annan a gurguje su ne jigajigan bukatun da muke da su. Ya Allah, ka saka dukkanin masu taimakawa addini generally a ko'ina da alkhairi, ka sa wa rayuwarsu albarka, ka cika musu burinsu duniya da lahira. Wannan makarantu namu wanda suka taimaka tun tale-tale tun farko, wanda za mu iya tuna da wanda ba za mu iya tuna ba, da kowace irin gudunmawa ta aljihu ce, ta tunani ce, ta addu'a ce, ta shawara ce, Allah ya haskaka rayuwarsu. Wanda suka rasu Allah ya musu rahama. Allah gaba ɗaya samu cikin ceton Alkur'ani mai girma. Duk wanda suka zo wannan guri ba mu san abin da za mu saka musu da shi ba, kamar yadda yaro ya kawo mana hadisi ɗazu, manzo Allah ce duk wanda ya muku abin kirki, abin arziki, ku saka masa. Idan ba ku da abin da za ku saka masa, dan wani in ya maka abin kirki ya wuce ka saka masa, kai baka isa ba wallahi. To sai manzo Allah ce fad'u lahu, sai ka ta roƙa masa Allah, ka ce ya Allah ka saka masa, ni ba zan iya. Shine fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tumu. To wayannan bayan Allah muna nan muna taya musu addu'a da mu da yara duk sanda muka yi karatu. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Allah subhanahu wataala ya mai da kowa gidansa lafiya. Kafin gama, tunda na ga zuwan malami na, kaga ba zan aje abin magana in bawa MCA masa sanda zuwa bani da kaina zan yi. Barista Muktar Abdullahi Koki, kuma Chief Joji na musabakar jihar Kano, sannan kuma wanda ya je musabakoki da yawa a matsayin alƙalin musabaka, ya je Saudiya da sauran gurare, a cikin Larabawa ya alƙalancin musabaka. Allah ya saka da alkhairi. Ga kuma su Gwani Aminullah cikin alƙalan musabaka na jihar Kano, ga Gwani Nafi'u mai tangimi, ina ma da lokaci da an sha tangimi a gurin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أم المدارس.
يا سلمة يا أم السلمة أم المدارس.
عروسة خير العرائس.
يا سلمة أم المدارس.
عروسة خير العرائس.
يا سلمة أم المدارس.
مطرة هي للوساوس.
يا سلمة أم المدارس.
مطرة هي للوساوس.